Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da muka karanta muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya. A yanzu kuwa shirin zai daura game da bakonmu wanda ke ba bako ba ne a gidan nan, wato Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura ne da kullum, dan siyasa kuma dan kasuwa a gefe guda. Honorable, muna yi maka barka da shigowa.
Barka da
Hawa, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, zan so mu fara karin kumallo ta cikin shirin zagaye na biyu tare da labari daga wajenki, alabashi idan muka ɗauki labari ɗaya ma duba mu gani.
Me za ka iya faɗi akan manoma 10 da aka kashe a jihar Kebbi?
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda mai numfashi mai mutuwa ne, amma ba mai son ya mutu ta wannan hanya. A ce an kashe ka ba bisa laifin komai ba, haka kawai wasu wayanda ake kira 'yan bindiga su zo su kashe mutane su tafi a banza. To ina tsammanin wannan abu muna mika jaje wa gwamnatin jihar Niger da mu kasan jihar Kebbi da mu kanmu 'yan arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Wannan abu bai fi ƙarfin ya samu kowa ba, abu ne wanda an yi ta addu'a, an yi ta addu'a. To amma insha Allahu wa'annan mutane za su zo su zama tarihi. Wanda suka rasa 'yan uwansu muna musu jaje, kuma za su zo su zama tarihi. Amma a yanzu tunda an yi canjin harkokin tsaro, ina tsammanin ba wa'annan sabbin jami'o'in da aka ba su mukamai, ina tsammani ba za su bari haka a yi ta irin waɗannan abubuwan ba. Ko da yake mu a arewa za mu yi jaje rasa jajirtaccen jami'in soja kamar Christopher Musa. Mutane ba su san iya ƙoƙarin da Christopher Musa ya yi ba. Ina tsammanin kayi hira da ni a nan, na faɗi cewa ƙoƙarin da Christopher Musa ya yi da maganan da ya yi cewa wa'innan Fulani da wa'innan 'yan ta'adda da suke kashe mutane, ya umarci sojoji cewa kada ku tsaya sai an baku umarni daga Abuja, ku harbe su kawai. To tun daga wannan lokacin muka ce to watakila masu amfana da wancan za su dawo kansa, amma ko da ke iya abincinsa ne ya kare a gurin. Amma mu a arewa ba mu samu jajirtaccen soja mai son ya yaƙi waɗannan 'yan ta'adda irin Christopher Musa ba. Tun da baya nan Allah zai kawo mana irin Christopher Musa dubu. Mutum ne jajirtacce, mutum ne mai kishi, mutum ne wanda ya san me yake yi, ya yi iya nasa. Muna roƙon abin da ya mana na alheri, Ubangiji ka saka masa da mafi alheri, domin wannan soja ya yi ƙoƙari. Wa'innan kuma 'yan ta'adda da suka je suka kashe manoma, ba su ci ba, ba su sha ba. Muna gaya wa Allah da wanda yake goyon bayansu da su kansu da wanda ma yake jin daɗin abin da ake yi saboda wai a ce gwamnati ta kasa, Ubangiji abin da suke mana Ubangiji ka yi musu, domin ba za mu yadda ana kashe mana 'yan uwa kawai a tafi kawai mutum ya zo wai a kira shi dan bindiga daɗi, maimakon a ce ma dan ta'adda, mummunan dan ta'adda, a bar shi kawai ya yi abin da ya ga dama ya tafi ya zauna a gidansa. Wani lokaci da hankali na ya tashi ga wai 'yan ta'adda da bindiga da uniform da sojoji su zo sun zo sulhu a Katsina, da bindiga, dan ta'adda da bindiga da uniform na soja, duk abin da yake tafi da shi a haramun.
A Honorable, barin waiwaya da mu baya tun da ka kawo batun magana canje-canjen hafsoshin tsaron Najeriya da aka yi a kwanan nan. A shin mu waiwaya baya mu kalli kalaman tsohon shugaban hafsan sojojin Najeriya Janar Yusuf Tukur Buratai a zamanin tsohuwar gwamnatin shi marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari, lokacin da aka ta kiraye-kiraye na taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, da aka ta kiraye-kirayen cewar lalle lalle shugaban kasa ya canza hafsoshin tsaro a nan Najeriya. Lokacin akwai wani kalamai da shi Yusuf Tukur Buratai yake cewa ba su ne matsalar tsaro ba, ko da za a canza su ko irin su waye ne sai an shekara kaza ba kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro ba. Shin kana ganin menene alakan canza irin su waɗannan hafsoshin tsaro a daidai wannan lokaci wanda Christopher Musa za ya cewa daga lokacin da aka bashi wannan mukami zuwa yanzu kankanin lokaci ne, amma kuma ha iya cewa ma har yanzu bai iya kama ludayin wato yanayin harkar tsaron ƙasar nan ba?
Wato kamar yadda shi Janar Buratai ya faɗa, canza su ba shine canza yaƙin ba, amma beneficiary wanda suke beneficiary kullum nace a koma kan masu goyon bayan su.
An san su ne?
Ai ba yadda za a ce ƙasa bata san su ba. Babu. Ba yadda za a ce ƙasa bata san su. Mutumin da har zai iya yin waya da su har ya ce ku zo za a yi zauna da ku, me alaka?
Yau ko ni na haife ka ka shiga dan ta'adda, ai na tsinke, ba wani alaka na da kai kuma har abada. Amma mutumin nan fa ana zama da su, ai komai da su, wai wa'annan da suke zama da su a kasa kama su, a bincike su.
To ba gani watakila hada hukuma suke hadawa kafin su ma su kai can?
Wani hukuma? Wa'anda suka je, shi wannan dan iska la'ananne Bello Turji da bakinsa yake faɗa. Mun gode wa Allah, shugaban Niger Tchiani ya ce yana da bidiyo, yana da rekodin bidiyo da komai, wanda wasu daga Najeriya muna son ya faɗi wannan abu kafin zaɓe.
Na.
Muna roƙon shugaba Tchiani ya faɗa kafin zaɓe, mu san su waye don kada mu zaɓe su. Ya ce yana da rekodin.
Ba ka ganin hakan zai shafi jam'iyyar ku ta APC tunda ita ce mai mulki?
Aka ce mu kowaye yake da hannu, ba a maganan jam'iyya, maganan tsaron ƙasar nan, kowaye yake da hannu.
Na.
Muna roƙon shugaba Tchiani ya ji tsoron Allah, ya tausaya mana kamar yadda shugabanninmu suka tausaya lokacin da za a kai masa yaƙi da ya karɓi ƙasa. Suka tausaya masa, suka tausaya wa Nijar, shi ma ya tausaya mana, ya faɗi wa'innan mutane tun kafin zaɓe domin mu zo mu kore su da kuri'a. Kowaye.
Amma hakan zai faru saboda ko marigayi Janar Attahiru shi ma ya taɓa cewa zai bayyana sunan waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar nan, kuma Allah ya yi masa rasuwa. Shin ba ka ganin cewa abu ne mai kamar wuya?
To ai Tchiani a wata ƙasa yake, ba mai iya, kuma shugaban ƙasa ne, yana kuma da cikakken iko.
Na'am.
Yana ya ce zai shirya kuma zai faɗa wa duniya, ba wai zai tura wa Najeriya ba ne. Ga mutanen da ke alaka, ya ce sun kama 'yan ta'adda da yawa. A cikin 'yan ta'addan nan sun zauna da su, sun sa sun yi ta kiran mutane waɗanda wasu ne a Najeriya wanda masu faɗa a ji, wasu ne ya ce da malaman addini da 'yan siyasa. Abinda shugaba Tchiani ya faɗa, muna roƙon shugaba Tchiani ya ji tsoron Allah, ya faɗa mana waɗannan mutane tun kafin zaɓe, tun kafin zaɓe, saboda mu san su waye. Idan aka ki a kore su ko kuma zababbu ne, mu muki zaɓen su. Ko da yana mazaɓana ne, wallahi zan ki zaɓensa, kuma zan fito kayan a kada shi ko a wani jam'iyya yake. Domin ran ɗan Najeriya, kai ran mutum ma Allah ne ya faɗa.
Na'am.
Babban asara ne ran kashe mutum haka kawai, balle wani ɗan iska, tatacce ɗan iska ya je ya samu makami ya je ya zauna yana kashe bayin Allah da gangan, haka kawai da gangan. Wai har ya zo a su hau mashin goyo goyo su zo har cikin jama'a, wai an yi sasanta su koma haka su tafi. Ni ban taɓa ganin irin waɗannan a ce ɗan ta'adda.
Akwai rahoton da yake nuna cewar an cire sunan Najeriya daga cikin ƙasashen da ake sanya musu ido wajen ɗaukar nauye-nauyen ta'addanci da kuma haramta kuɗaɗe da dai halatta kuɗaɗen haram da dai makamantansu. An iya cewa wannan, kamar yadda aka je mai magana da yan shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya bayyana cewar wannan ci gaba ya samu ƙarƙashin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Ita wannan kam gaskiya ne. Masu ɗaukan nauyinsu da kuɗaɗe an tsoke wannan gurin, ba su samun waɗannan dama da suke samun kuɗi suke wannan abubuwan da shi.
Na'am.
To dole duniya ta lura cewa Najeriya tana ƙoƙari. Ai ni har yanzu ban ga gazawan shugaban ƙasa ba, don Buhari ya yi iya shi ya tafi, tun daga Goodluck ake fama. Wa'inda nake so a kama, magana da baka so in ci gaba da faɗin, wa'inda suke da goyon bayan su ɗin su za a je kansu yanzu, ba wa'annan da 'yan iskan nan da Bello Turji ko firamare yayi ne ɗan iska.
Ta yi honorable, ina tsammanin akwai masu ɗaukar nauyin su kuma gwamnati ta san su, bai kamata a ce an bar su suna yawo haka ba.
Ai duk mutumin da zai iya kiran su a ce ya kira su a waya, har ina zuwa jeji ya same su, ya ce ya faɗa da bakinsa, ya ce na zauna da su sau kaza, ai kana da alaka.
Eh. To.
To tun da kana da alaka, to kai ka zauna da su kai kaza, ka gwamnati kuma ta zauna da kai, kai ma sau kaza. Ya ka faɗi link da kai har kake mu'amala da waɗannan la'anannun mutane.
To. To.
Yaushe za ka zo mutum yana, ba wai na kawo wani abu ba ne, mutum yana baya ma aqidan ka kace mishi kafiri ne, kada ma a kusance shi, amma kana kusantan dan ta'adda har ka ce ka zauna da shi sau uku, kuma a barka kana walwala. Dan ta'adda wanda ya kashe mutane, ya yi fyaɗe da 'ya'yan mutane, ya rushe masallatai, ya je masallaci ya kashe mutane, ya je hanya ya tsare ya ɗibo mutane, mutane na tafiya a jirgin ƙasa ya je ya kwashe su, ya sa bam wa jirgin ƙasa ya ɗebe su sanda suka yi ta belin kansu, kuma ka ce wai kana da alaka da shi, kuma wai a bar shi
Bai kamata ba kenan.
Mu kalli yunkurin majalisar, wato haɗin gwiwa tsakanin majalisar wakilai da majalisar dattawa, inda suka yi wani zama, wani kwamiti ya zama a Lagos ƙarƙashin wato mataimakin shi majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin Maliya da kuma shi wato Kalu a jihar Lagos, inda suka karɓi wato batun maganin kirkiran jihohi har kusan guda 55. Daga ƙarshe dai sun daddale akan kirkiran jihohi guda shida, wanda ake ganin cewar kowane yanki an ɗauko sa domin samun daidaito. Shin menene ra'ayinka a gefe guda da ake ganin cewar har yanzu Najeriya gwamnati takan gara ɗaukan nauyin ma'aikata wajen kirkira, wajen gaza samar da tsaro, gaza samar da walwala da jin daɗi, gaza samar da ingantaccen ilimi, gaza samar da ruwan sha, gaza samar da harkar lafiya da dai makamantansu? A gefe guda kuma a ce ana ƙoƙarin kirkiran wasu sababbin jihohi. Menene ra'ayinka akai?
Wannan magana ne kawai na 'yan siyasa.
To.
Menene za mu yi amfanin jiha mu yanzu a gurinmu? Ka gaya min mu yi amfanin sa. A ƙara mana wasu sanatocin, a ƙara House of Reps, a ƙara gwamnoni, a abin da muke dan samu kaɗan ɗin shine za a sake sa wani abu a kan iyaka kawai sai an samu matsala. Raba kan iyaka kawai sai an samu matsala. Wannan ba shine damuwar 'yan talakan Najeriya ba. In ma za a rushe wayannan jihohin da muke mu koma larduna irin na dama, da ya mafi a ce ba wa'annan jihohin, a rushe ta mu koma larduna, lardin arewa ta tsakiya, lardin arewa ta gabar, lardin arewa ta yamma, lardin kudu ta maso kudu, kudu maso arewa, kudu maso gabar. Ya fi tara mana gwamnonin da ba su da wani abin da za ka ce wai a wai su rasa abin da za su yi. Ka ce ka hada su da Christopher Musa, shi da ya ce ya yi kudirin doka ya ce a harbe dan bindiga, ka zo ka hada da wanda shi yana ce a ƙara jiha. Mutumin da ya ce ku zauna lafiya da mutumin da shi yana son ya ji daɗi a kirkiro jiha. Amfanin jiha a yanzu mu ba ta da wata amfani a gurinmu. Wanda muke da su, Allah shi musu albarka. Wanda muke da su, muna roƙon Allah ya taimaka su zaunu, amma ba wai a kirkiro jiha. Kirkiro da dokan nan da suka yi ka zauna a Lagos su ce mun yi doka akan duk wanda ya saci kuɗi, ko kuma duk mutumin da yake riƙe da mukamin gwamnati, ko ma'aikaci ko zaɓaɓɓe, ya mallaki abin da tafi ƙarfin samunsa, to za a ƙwace wancan ne sai ya yi bayani. A ƙwace abin da yake da shi din, a ƙwace, a ce to zo ka yi bayani, kai ne sanata wani, eh, kana da gida, misali ka ce ina da gida a Wusai, ina da shi a gari na a Bauchi, ina da shi a, to da Allah faɗa mana yadda ka same su.
To a honorable, baka ganin
Nawa ne albashinka? Faɗa mana yadda ka same su.
Wasu suna
In baka samu ba, ba kada tsaya kan Emefiele ba, sai a ƙwace.
Amma su suna kasuwanci, za ta iya
Eh, sai shi ai ka faɗa. In ka ce kana kasuwanci shikenan. In ka nuna ba shikenan ba, ai ba wai za a zalunce ka ba ne.
In kuma ka gaza samar da hujjoji?
In ka kama samar da hujjoji ta mallakar dama a gwamnati ka ɗauka, ya zama mallakan gwamnati.
Sai a ƙwace.
Sai a ƙwace kawai. In a jiha kai aiki, a mayar wa jiha. In a gwamnatin tarayya kai aiki, a mayar wa gwamnatin tarayya.
To amma hakan zai yi a
Amma ka je kai taro a Lagos ka ce za ka yi mana dokan ƙara jiha, wannan dokan ka je ka yi, wanda duk ya ɗauki kuɗin gwamnati, ba ka ma zuwa ka damu da EFCC, yana gamawa wannan estate din na Alhaji wani ne ko na Mr. Wani ne, kuma tun da yake a rayuwa bai taba sayar da cingan ba. Tun daga ma'aikacin gwamnati ne har ya zo haka, a tara aikinsa na shekara 35, a zo a tara shekaransa 8 a gwamna, a zo a tara shekaransa 8 a sanata, a haɗa kuɗin gaba ɗaya, sai a yi musu kuɗin goro, a ce eh, ya isa ya mallaki wa abu kaza, amma sauran nan ya kai ka mallaka?
To honorable, kana ganin wannan kudiri zai samu karɓuwa a tsakanin su?
Suka iya yin na jiha, kirkiro jiha? Wannan ne ba za su yi ba? Suka iya zuwa suka zauna suka kirkiro na jiha?
Ba ganin Watakila muradi ne na shugaban kasa.
Muradin shugaban kasa, shi ba dan Najeriya ba ne? Shi ya fi ƙarfin doka ne?
Bai fi ƙarfi ba.
Akwai wanda ya fi ƙarfin doka a ƙasar nan? Ba doka ne ta sa ya zama shugaban kasan ba? Ya fi ni ƙarfi ne da lafiya da shekaru? Ina da zan iya gudu, zan iya yin komai, amma ai doka ne ta sa ya zama shugaban kasa.
Gaskiya ne.
To duk dole kuma a bi doka. In dai za su iya zuwa su zauna su ce sun kirkiro jiha, to su iya yin wannan doka da zai sa duk mutumin da ya saci kuɗi, kada ma ku wahal da kanku. Ka shekara 35 kana aikin gwamnati, sai ka yi ritaya, sai ka zo ka shiga siyasa. Misali, kai gwamna shekara 8, ka zo kai sanata shekara 8, ka yi minista shekara 4 ko 5 ko 8, sai a zo a haɗa a ga albashinka da na wancan lokacin zuwa yanzu nawa ne ya kamata ya kai.
To wa'annan sauran ina ka samu?
A honorable, tun da ka kawo wannan ɓangare, bari mu dan dubi wani ɓangare kaɗan daga cikin abin da muke tattaunawa. Shin menene bambancin gwamnoni da za ka ga cewar wasu suna mulkin kama karya jihohinsu, kasancewar su 'yan kasuwa ne, da kuma ana iya kasa bambance abin da shafi shugabanci da kuma kasuwa? Za ga wani kawai ya zo shi ya samu kuɗin jiharsa, yana ganin shi ɗan kasuwa ne kawai shi kenan, a ɗan kasuwa ne kawai shi kenan, yana ganin kuɗin jihar ma kamar mallakinsa ne da ya makamantansu. Shin ko za ka yi bambance wannan?
Ai wasu gwamnoninmu, ba duka ba, sun mai da kansu kamar wasu alloli ne a jihohinsu.
a Subhana.
Abin da suka ga dama shi za su yi, ba sa dama wani ya ba su shawara. Sun da yake duka ma in suka baka mai ba da shawarar ma, ka zo ka ci abinci ne ai, ba wai za ka ba da shawarar ma a yadda ba ne. To duk yadda suka mai da kansu, mutane ne suka mai da su. Domin yau misali ina zaune yanzu, sai Allah ya sa na zama gwamnan jiha na Bauchi, to murna ne za a yi wa 'yan uwana, ba ni kaina ba ma, wai sun huta.
Kakansu ta yanke saka.
Don zan zo in saci kuɗin al'umma, albashin gwamnan nawa ne? Zan zo in saci kuɗin al'umma in ba su.
Mu ma muna
Ga wani sharrin da aka kirkiro da shi, wai first lady, wanda tsarin mulki bai yarda da shi ba, babu shi a tsarin mulki.
To Ana ganin uwar gida da ita aka sha wahala.
Wai Sharin wai first lady, tsarin mulki kuma bai yarda da shi ba. Ita ma tana da wani abun nan nata na daban, tana da wani sai na daban.
Kuma barna ne.
Lokacin marigayi Muhammadu Buhari, cewa yayi matan shugaban kasa kawai ya ce, uwar gidan shugaban kasa kawai ce, bai yadda da first lady ba. Ita ta dawo ta fawa kanta first lady, uwar gidan shugaban kasa ya ce.
To ai honorable, ai an dama da su, an sha wahala da su.
Yawa. A duk ina kawo ka, amma ga ƙarshe da aka zo aka wannan abu, wai shi first lady, wanda tun da kun ce tsarin mulkin mu nan bai yadda da wannan abu ba, to ku aje shi a gefe.
To yanzu kana ganin ka zama gwamna, matarka, iyalin ka za ta zama first lady?
Ai in ba tsarin mulki ne ba ta ba ruwana, amma ban hana ta tara yan uwanta mata ta yi musu hidima, ta zo ta bani shawara. Ita ce ai babban mai bani shawara, wanda ita ne in na yi kuskure ita ne za ta ce kana kuskure guri kaza. In ba ma'aifiya ba, ai sai matarka, ita ce za ta iya ce maka kaza ka yi kuskure. Ma'aifiya wani lokaci kaga ba ta ganin kuskuren a kuskure, saboda soyayya tsakanin ɗa da uwa.
Eh, kasance
Amma iyalinka za ta ce fa ka yi kuskure a guri kaza. To in ka nutsu ka duba, kaga za ka iya gyarawa. Amma wasu ai ba sa ma ba chance wa matan ma, balle ta gaya maka a kuskuren.
Na'am, sai da ta tafiya.
Sai da ta tafiya haka. Idan kana abu baka kawo iyalanka su dinga dan baka shawara, wani lokaci zaka je ka burma. Ka san su ba sa son ka halaka ai. Ba matan da take son Mijinta ya halaka.
mijinta ya halaka.
To in ka biyo wa'ancan yan abiyari ma sha kiɗa, za su ɗauke ka su kai ka ga halaka.
In ya halaka
Amma in matan tana ce maka, in ba wai biyan bukatan kanta ne ita saboda ita ba ne.
To kana ganin dai kana da ra'ayin cewar ai involving iyali a cikin harkan gudanar da mulki?
Kai karan kanka.
Karan kanka.
Eh, ba wai gwamnati ba. Kada ta shiga harkan gwamnati. Kai karan kanka ita ce ai babban mai baka shawara.
Ka ringa baka shawara.
Yawa, kai karan kanka, amma ba wai ta shiga gwamnati ba.
To mu kalli yadda zaka bambance harkan kasuwanci da yadda ka fara batun magana wasu gwamnoni sun mai da jihohinsu kamar wasu ƙananan alloli a wayannan wurare.
Eh, harkan kasuwancin, za ka yi harkan kasuwanci, tsarin mulki ya faɗa. Ina ji na manta sashin. Tsarin mulki ya faɗi cewa sai ka bar aikin gwamnati. Abin da tsarin mulki ya yadda ka yi shine noma idan kana riƙe da mudafin gwamnati, amma kasuwanci babu shi. Amma ya yadda ka yi noma in kana kai ma'aikacin gwamnati ne, ko kai zaɓaɓɓe ne, ko kai naɗaɗɗe ne. Abinda tsarin mulki ya yadda ka yi shine noma. Daga noman nan ban ji an ce ko kaza ba. Noma ne kawai za ka iya yi. To in ba haka ba, ka zo kana harkan kasuwanci kana zaɓaɓɓe, to ka sauka ka je ka riƙe kasuwancinka, ba haramta maka ba. Amma ba yadda za a yi kai ne zaɓaɓɓe, kai ne ɗan kasuwa, ba yadda zai yi.
Kai ne ɗan kwangila.
Kai ne ɗan kwangilan, ba yadda zai yi. Dole ne ai an ce ga majalisa ta dinga sa maka ido. Majalisan sai ta zama Kai kake sa su fika ai, sai ta zama na duk abin da kake so shi za su yi.
Yar amshin shata.
To amma mu abin da muke ƙoƙari a nan shine duk abin da za a yi a dinga bin doka. Kada a yadda a dinga tsallake doka. Duk abin da mutum zai yi ya tabbata cewa Ya bi doka.
A Honorable, bari mai da kai jihar ka ta Bauchi, inda za mu ga cewar a kwanakin baya wato gwamnan jihar, Sanata Abdulkadir Muhammad Bala Kaura, ya wato samar da wato ƙarin wato a sarakuna guda 13, wadda tuni aka tabbatar da su a matsayin doka, wanda akwai sarkin Zar. Ana ta gudanar da zanga-zanga na cewar su ba su yadda ba, saboda suna ganin akwai wanda yake hidima da su tun tale-tale, wanda shi suke so gwamna ya ba su. Shin ya kalli waɗannan masarautu?
To, Abdul Fatah, watan wannan gwamna sai mu ce Ubangiji ya saka masa da gidan aljanna.
To.
A watan abin da mutane wasu sun shekara 50, wasu sun shekara 100 suna ƙoƙari su samu. Bari in fara da wajejen Ningi can. Abokanan wasanmu.
Tofa.
Gwamna ya dubi tarihin wannan gurin. Su suka zo suka ce suna son abinsu, ga tarihi mai kyau a gurin. Sai ya dubi tarihi, ba abin da gwamna ya yi wanda ba mutanen ne suka nema ba. Tun lokacin kamfen ban ga abin da aka nema a jihar Bauchi gwamna ya ƙi wa mutanen ba, sai dai in abin ya saba wa doka. Suka nema, suka ga abin da suke so, sai ya ba su. Ba wanda gwamna ne ya je ya naɗa musu, su suka nema, ya sa kwamiti, aka bi public hearing a majalisa, ya tabbatar musu. Bari zo a karamar hukuma na inda kake faɗi kenan, inda su chiefdom na Sayawa suke faɗi, wanda ake kiransa a yaren su Gunzar.
Gunzar.
Ya wato a Sayawa local government ɗinmu ɗaya da su. A wasu su suna, mafi yawan su 80% ɗinsu suna Bogoro, a let's say 20% suna karamar hukuma na Tafawa Balewa. To a wannan karamar hukuma na Tafawa Balewa, kaga adalci irin na mai girma gwamna, kabilu guda uku ne. Akwai mu Jarawa, wanda mun shekara fiye da 100 muna neman wannan sarauta na sarkin Bununu. Sai mai girma gwamna a matsayinsa shi ma bajari, bai bi kabilancin ba, ya ce a je ku nema yadda kowa yake nema. Muka nemi waɗannan sarauta, ya kirkiro, ya aka bi doka, ya bamu, kuma ya bayar a wannan gidan sarauta. Malam Isa Yuguda ya taɓa ba mu hakinci a wannan gurin. Ka sani duk bajarin da ke duniya, barin maka ta babban mahaukaci, ba mu da headquarter na waɗannan wannan masu magana da wannan jarancin. Mun jara mun kasu kashi wajen 10. Inda ya wuce Bununu, nan ne headquarter mu. A ce dukkanmu na duniya ba mu da sarki mai faɗa aji, sai da Allah ya kawo Bala Muhammad, ya kirkiro mana kuma ya tabbatar mana, ya kuma ba mu, kuma an naɗa, wanda Mahdi kan rushe. In ka zo maganan Sayawa, waton duk yanayin faɗan Tafawa Balewa a kan su dai a ba su sarautarsu, a kuma ba su a cikin garin Tafawa Balewa. To cikin garin Tafawa Balewa na yana sarkakiya, headquarter karamar hukumar mu kenan, yana da sarkakiya saboda faɗan da ake ta yi, faɗan da aka cire waɗannan sakatariya ɗin, aka kai shi inda za a samu zaman lafiya. To tunda su suna neman sarautarsu, sai mai girma gwamna ya ce to ku nema ina kuke so a samu ku. Suka faɗa, ku nema, suka nema, suka cika duk ƙa'idodi. Ya ce to ni ba zan nada muku ba, ku zaɓo mutum. Suka gagara, aka sa kwamiti, aka ce kwamitin na ran Lahadin nan ya gama ya kawo rahoto, duk mai nema ya zo. Aka samu, ina tsammani ba na cikin kwamitin, amma a rahoton da muka samu aka samu mutum bakwai, uku suka zo suka janye, huɗu suka rage. Aka kai, Allah ya ba wa mutum ɗaya a cikin hudun, wanda tsohon general ne na soja, Major General Marcus Yake. Kuma mai ba wa gwamna shawara ne ta harkokin tsaro, kuma mutum ne da ke son zaman lafiya da kowa, mutum ne wanda shekarunsa ya wuce ya so wani fitina, mutum ne wanda duk abin da kai ba inda za a ce maka Marcus Yake akwai inda yake da alaka da fitina ko da kaman haka. Ba shi da wani abu na tashin hankali. Sai aka duba aka ga ai shi ya fi, tun da zaman lafiya. Da farko shi ma'aifiyarsa ba saya, Shi babansa Basayi, shi karan kansa Basayi. Kaga in aka ce ma'aifiyarsa wata kabila, kaga akwai dan gap, amma shi gaba ɗaya 100% Basayi, kuma Krista. Krista mai tsoron Allah. Ya zo Allah ya bashi ya zama sarki. Yanzu ka ga jiya a ta limamin Tafawa Balewa, wanda cikin garin Tafawa Balewa ko musalla babu, sanda ya zo ya yi addu'a a gurin, ka tabbatar cewa wannan mutumin mutumin son zaman lafiya ne. Mutum ne da ake so, mutum ne wanda ya cancanta, mutum ne wanda shekarunsa in ka dube shi mutum ya wuce 70.
Lallai dai kam.
Na rantse da Allah da wuya ya sake samun 70. In ya same ta ma ba zai ji daɗin ta ba. Duk wanda aka naɗa ɗin nan yanzu, kamar mai martaba Sarkin Bununu, shi ya kai shekara 80. Don Allah yanzu ko gishiri bai san daɗin ta ba.
Ya yi nisa.
Balle balle wata fitina. Dattijo ne. Dukkanmu inda muke a duniya muka goyi bayansa. Baka ji wani ya fito yana ja da shi, wani ya fito yana abin nan ba. Ka dubi Gamawa, shekara nawa suna neman sarautarsu, sai yanzu Allah ya ba su. Ka dubi Giyaɗe, ka zo nan kusa da munan Darazau.
Darazau.
Wato in an ce ana ci gaba, kada mutane su dinga komawa baya.
Na'am.
Akwai jihohi kamar jihanku ba ta kai mu ba, a jikinmu aka balle aka ba ku.
Eh, yayyu ne ku ai.
To sarakuna nawa?
Na'am.
Kuma kowane kabilu suna da nasu sarkin. Ka kawo mutane abin da suke so, shine dimokuraɗiyya. Abin da gwamna ya yi, muna roƙon Allah Ubangiji ya sa ya gama da duniya lafiya. Mutumin da ya ba wa mutane abin da suke so, abin da kuka ina son 'yan Bauchi su fito su ce ga abin da muka faɗa a campaign, Gwamna Bala ya yi mana alkawari bai cika ba.
Babu shi.
A kawo wani ya zo ya ce ai ya ce kaza zai yi mana, bai yi ba. A kawo mutumin, ka kira shi, ni mu zo mu zauna da shi, ya ce Bala ni ka na APC, shi dan PDP ne. Ba alaka a jam'iyyance kwata-kwata.
Kwarai da gaske.
Amma yau ka zo ka ce ga abin da Bala Muhammad ya je garamar hukumar ku kuka faɗa, ya zo bai yi muku ba. A kawo duk matsalan hanya ne da yanzu gashi ya sa makarantu a gaba da ruwan sha. Duk wani ƙauye ya yi alkawari kafin ya sauka, ruwan sha dai kam mutane sai sun samu ruwan sha. Ka duba wani abu ga Bala, ina APC bai taba kyamana ba. Kuma ba in na ce wa mutanen Bauchi ma yanzu ce maka ba na alaka da shi, mutanen Bauchi wani zai bugo waya ce ƙarya yake yi. To don ina da alaka da shi. Mu ba wazirai ne masu tunzura gwamna ba, wazirai ne masu sa yayi abin kirki. Yau in yayi abin da ba na kirki ba, zan zo in faɗa. Akwai lokacin da ya kuskure, na ce ya kuskure.
Kwarai da gaske.
Zan zo in faɗa. Yanzu ga gwamnan Plateau.
Mufa.
Mufa dan PDP ne. Wato gwamna ne mai tausayi. Mu ya kayar ba, amma gwamna ne wanda wallahi in ka ba wa mutuwan shawara cewa Caleb ga abin da, sai dai baka kusa da shi, ka ce ga abin da ya kamata ka yi don a zauna lafiya ko kuma don Plateau ta ci gaba, zai karɓa, zai karɓa. Mutum ne, ko da yake su ma yaranmu ne, mutum ne wanda yake da yana da tunani, yana da kuma hangen nesa, wanda in kai masa magana gwamnan Plateau zai na ji. Haka muke son shugaba ya zama yana ji. Don ina APC shikenan, don suna PDP sai in dinga condemning ɗinsu, komai suka yi ba su yi mai kyau ba, komai suka yi ba su yi mai kyau ba. Wayannan guda biyu duka PDP ne.
Wanda ya san ka, hatta shugaban kasa yi ba daidai ba kana Wankin babban bargo.
Ina faɗa. Kwarai kuwa. Kuma ba wanda ya
Ra'ayinka ne, kuma kana da wannan
Ban taba ganin abin da shugaban kasa ya yi na kuskure in zo zauna ce ya yi daidai ba, zan ce ya yi kuskure, kuma ra'ayina ne.
Gaskiya ne. To a honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. A daidai lokaci za Mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma za mu ba masu kallon mu dama domin shiga cikin shirin su masu bayyana nasu ra'ayin dangane da irin labaran da suka ja hankalinsu da wanda muka karanto muka kuma tsakuro bakon mu yi mana sharhi akai. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai janda shirin yake kasancewa. A daidai lokaci ne da za mu je hutun rabin lokaci, zarar mun dawo za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayi. A daidai lokaci kada ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta farkon shirin, kun ji yadda muka kawo muku wato labarai daban-daban daga jaridu daban-daban a nan safiya. A nukan ga lambar wayar na akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar dangane da irin batutuwan da muka tattauna, kana kuma bakon mu yi mana fashin baki a kansu. A Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da.
Na'am, to alhamdulillah mun tattauna batutuwa da dama da suka shafi abin da ya shafi a harkar tsaro da kuma maganar su waɗannan sabbin hafsoshin tsaro na Najeriya da suka sun yi ganawa ma da tare da shi shugaban ƙasa da ya kai mu, kuma muka tattauna batutuwa da abin da ya shafi masarautun da aka kirkira a jihar Bauchi da dai sauransu. Masu kallon mu, akan haka za ku iya shigowa don bayyana naku ra'ayin dangane da irin abubuwan da muka tattauna, ba ko mai mana fashin baki, duk da ma dai muna samun ƙarancin wato a sabis na sadarwa din, amma kuna iya shigowa cikin shirin. To a barkamu da dawowa.
Barka da.
To alhamdulillah, me kuke hangowa ko kuma wani irin hasashe kuke dangane da yadda kamun ludayin waɗannan sabbin hafsoshin tsaron zai kasance?
To da farko dai muna yi musu fatan nasara. Don nasaransu shine zaman lafiyarmu.
Na'am.
Rashin nasaransu shine fadawa cikin masifa. Kuma ina kira ga duk mutane da su daina musu mummunan tunani, su yi musu kyakkyawan tunani. Ba da za a yi ka ba mutum aiki kuma kana masa mummunan tunani. Ka yi masa kyakkyawan fata ya yi nasara, tunda nasaran sannan shine ci gabanka.
Na'am.
Idan yau aka ce bai yi nasara ba, to mun shiga uku, za a yi ta samun matsaloli daban-daban. Amma aka ce suka yi nasara, to kaga shine mun samu zaman lafiya.
Kwarai da gaske.
Duk in aka ce an ba wa mutum aiki, to ko kun nema da shi sai kai masa fatan alheri ya samu ya yi nasara, tunda nasaran san shine zaman lafiyanka. Wannan hafsoshin sojojin in Allah ya yarda za su yi nasara, kuma muna musu kyakkyawan fata, kuma muna roƙon Allah ya musu jagoranci, ya tabbatar da cewa sun samu sun yi nasara, sun yi maganin abin da ba za mu iya ba.
Na'am.
Duk abin da ba za mu iya ba, su Allah ya ba su iko su yi mana maganinsa.
Na'am.
Don aka ce a an bar su yanzu, ban san dalilin barin shi shugaban 'yan sanda ba. Shi ma tun da wa'adinsa ya kare ya gaji, duk nan da sun tafi, kawai su tafi da shugaban 'yan sanda da shugaban immigration na custom da na civil defense, waɗannan duk su tafi na prison. Ba da za a yi mutum ya gama ba yi da basira, ba da basiransa ya kare, wayanda suka shiga aiki tare da su duk sun gaji, sun yi ritaya, ya zama da kannonin kan jikokinsa ma yake aikin, basiransa ya kare, ya kamata ya tafi.
Na'am, ta honorable, a gurguje za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin zai daura. Masu kallon muna ba da haƙuri, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, na ga kaman kiran yana ba da wahala, alabashi da muka dawo kuma shirin zai daura. Muka sai mu ce a dakace mu.
To na haka yake, masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta cikin shirin, ga wani kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na assalamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, Haji Abdul Fatah, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina maka fatan alheri da fatan kawaye gari cikin koshin lafiya.
Habu ga Kantin Sauki da bai jihar Katsina, lokaci ya tafi, menene gudunmawar ka cikin shirin?
Ina babanka barka da zuwa, Allah kuma da shi gida lafiya. To ni na dai ina goyon bayan cewar waɗannan mutane, wannan rundunar tsaro na ƙasa nan, ya kamata waɗannan sabbin nan su tsaya su haɗa kawunan su da na ruwan nan da na ƙasar nan, dukkan su baki ɗaya, domin su ceto Najeriya da ainihin wannan ta'addanci ake fama da shi na kullum da lafin da mutane da wannan da 'yan Boko Haram ɗin nan. Kuma wannan shugaban sojin nan mai amfani da damar da Allah ya bashi, tunda shi ma na kallon wancan dai bai san ranar da zai sauka ba, an yi awon gaba da shi ya tafi, to ya tsaya ya bauta ma kasarsa domin 'yan ƙasar su alfahari da shi. Da Allah duk annabi, duk tashin hankalin da muke hawa da shi a arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya, kawo ƙarshen wannan tashin hankali, kawo ƙarshen wannan abun domin Najeriya ta zama lafiya. Yanzu Najeriya ba ta da kwarjini a idanuwan duniya da makwabtan mu gabaki ɗaya, ta zama ramin gajiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari da albarkacin mu tashi lafiya daga Uga.
To muna godiya Habo ga Kantin Sauki da bai jihar Katsina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum assalam, ina yini, ina kwana?
Na gajiya, da wa muke tare daga ina, Taraba ne ko Plateau?
Eh, kana magana da Joel ne daga Kagoro.
Kamoro.
Eh, daga Kagoro.
Oh, Kagoro, Kaduna.
Eh, Kaduna.
Ya Yawwa, to menene gudunmawanka a cikin shirin?
Na ji wai abubuwa suna tasowa a Kaduna, da gaske ne wai Tinubu ya ba da laita, wai an ce wai ya cire jami'an tsaro babban su, wai ya yi masu laifi.
To muna jin ka.
Da gaske ne hakan?
A'a, ya dai ce ya yi canje-canje, ya canza hafsoshin tsaron ƙasar nan, amma batun maganar laita ya bayar ko akwai ana zargi ya yi masa laifi, labarin bai iso mu ba tukun.
Ka na gode, kuma ina magana da kai na dube ka.
Oh, kana kallo na ko? Yawwa.
Eh, ina kallo.
Yawwa, ni ma ina jin ka amma ba ana kallon ka.
Yawa, kuna nan ku?
Eh, mu uku kurai ku, ashe kana kallon mu, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka ku da asuba, barka ku da.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto.
To mutanen Bodinga, ina gudunmawar ka cikin shirin?
To gudunmawa ta game da zaɓen Kamarun ne.
Me suka yi?
Eh to shine nake son in yi tsokani game da zaɓen Kamaru.
To a gurguje saboda lokaci ya riga ya tafi, duk da ma lokacin ma bai bar mu mun taba shi ba, amma da a gurguje mun baka minti 1.
To ya yi kyau, ina gode. Suna na Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto.
Kuma dai ka ci saƙon 20. Na'am.
Dangane da zaɓen da an kai Kamaru, wannan manuniya ce ka nuna ma al'ummar duniya da Afirka cewa ƙasar duk da ka alaƙa da ƙasar Faransa, ilminta, mutuncinta, tarbiyyarta, girmanta, tattalin arzikin ƙasa, rikon amana babu shiga duk ƙasar da ka fulɗa da Faransa. Sa'annan ƙasa ce wadda ka biya ƙasashen Afirka da yaudara da shirye-shirye na makirci ɓoye da bayani, wanda idan mutum ya kallaci Paul Biya, mutum ya shekara 92 bisa ya shekara 42 bisa karagar mulki na shugaban ƙasa.
Da uku.
Ke saboda Allah da wanga mutum duk da rebu na rago an ka yanko an ka bashi ya ce yana jin tasgare. Wace irin ƙwaƙwalwa ce aka ɗan shekara 92 da zai amfana kai ne, amfani 'yan ƙasa, ya amfani economy na ƙasa? Amma saboda makircin ƙasashenmu na Afirka da shugabanninmu, ita ƙasar Faransa wadda ba ta nuna alkhairi ga ƙasashenmu na Afirka. Koyaushe suna nan ƙarƙashin ƙasa ɗauri da gindin mutanen da sun kasan babu gaskiya, babu adalci, babu sun ci gaba ga ƙasarsu. Koyaushe waɗannan rubabbin shugabannin waɗanda na buga bayani sun ka zama condemn oil, sun ka zama kata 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 kata. Su ne koyaushe aka kaure magindi suna shugabancin al'umma, suna mawa mutane, suna mai da mutane baya Ƙasashen Afirka yanzu idan mu ma kan munan kaɗi bai ƙasar mu Najeriya, ai tana ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka wanda ka san shaharorin Faransa cikin gida da waje. Kai mutum ba sai ma an faɗa ma ba. Wallahi da fatan muna kira ga 'yan uwanmu 'yan Najeriya, ku san inda dare ya muku, ku yi wani da basira ku da ilimin ku da ƙwarewar ku da gogewar ku. Wallahi duk zaɓen da ya taho ba faɗa, ba buge-buge, ba cin mutunci, ba tashin hankali. Naira duk ta fito da gidan siyasa zuwa garowa. Ina kira ga talakawa 'yan uwana, mu tsoraci waɗannan kuɗaɗɗakin waɗanda za mu ansa. Bala'i na jahilci na naira 'yan siyasa, talauci ta naira 'yan siyasa, lalacewa ta naira 'yan siyasa, tambatiya ta naira 'yan siyasa, mugun rashin tarbiyya na da riƙon amana ga naira 'yan siyasa. Mu bata mu riƙe Allah Ubangiji, mu roƙai ya zaɓa mana shugabanni masu albarka, masu gaskiya da riƙon amana, masu tausayin mu, masu tausayin ƙasar mu da makoman mu da iyalan mu da future ɗin mu ta duniya gaba ɗaya. Bugu da ƙari, magana ta ƙarshe, ƙasashen duniya na kallon wanga zaɓe wanda an kai Kamaru ba na gaskiya ba. Kowace ƙasa ta jawo bakin ta ta ruhe saboda tana da wani abu wanda suka amfana ƙarƙashin wannan mulkin da cin amana. Ubangiji Allah ka kawo musu ɗauki, mu ma nan ƙasar mu Najeriya Allah ka kawo mana ɗauki. Na gode ƙwarai wa gidan talabijin mai albarka, Allah shi muku jagora, ya kama muku, ya tsare ku, shi kuma laya ga waɗanda ayyukan. Sunana Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto, Najeriya.
Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto, a barka da muna maka godiya ƙwarai da gaske tare da wannan guduma taka. A masu kallon mu, kasancewar lokaci, a daidai lokaci za mu ba bakon mu dama ɗan yi tsokaci kan kiraye-kiran da kuka yi, albashi daga nan kuma za mu tattara ina mu ina mu mai gaba sai kuma wani makon. Na to a Honorable Kadeji.
To alhamdulillah, mutane su dinga faɗin albarkacin bakin su ba tare da cin mutuncin kowa ba. Kamar mai magana na ƙarshe, maganan Kamaru ne, ko da yake makwabtanmu ne. Su suna Central Africa ne, mu muna ECOWAS, muna West Africa, amma makwabtanmu ne kusa-kusa. In kaje yawancin mutanen Adamawa da sauransu suna mu'amala da su sosai. Abin da ya shafe su ya shafe mu, amma abin da ya fi shafan Nijar shi ya fi shafan mu, duk da Kamaru makwabtanmu ne. Amma fatan alheri shine Allah sa su gama lafiya. Shi shugaban kasa Paul Biya, mutum da ma kusan zaka ce basiransa ya dishe ga daɗewa tunda aka kirkiro ƙasar nan dai shine ya yi mataimakin Ahidjo, yanzu shine shugaban kasa. Kuma tunda mutanensa sun zaɓe sa, ba za mu ce komai ba, amma muna fatan alheri, a zauna lafiya, ba ma son wani tashin hankali. Kuma wa'annan jami'an tsaro, Ubangiji Allah ya taimake su, su yi nasara, su idda nufi a kan abin da suka su aka rantsar da su a kai. Na biyu, wa'annan sarakuna namu guda 13 a jihar Bauchi, Ubangiji ya taimake su, ya ba su ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Mu kuma Allah sa mu musu biyayya wanda za su samu su cimma wannan nasara. Ba a yi don taɓa mutuncin kowa ba, an yi ne don ci gaba. Kuma kowa yana son ci gaba. Tun kana kai ɗaya za ka haifi yara har su yi yawa, su ma ka ga gida family. In aka ce mutum ɗaya ne shi ma ba zai hayyafa ba, kaga ai ba zai yi daɗi ba. Ina sa Allah sa mu samu gama da duniya lafiya. Kuma mutanen da duk suke sauraron mu, ina roƙon su su dinga sanin me suke faɗa kamar da kake gargaɗan su, saboda magana da ka faɗe shi gobe kada ya zo ya zama hujja a kanka. Iya abin da zan iya faɗa kenan.
Gaskiya ne. Wani haka yake. Masu kallon mu duka duka a nan za mu ja linzamin shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fatah sanar jagoranci shirin tare da ɗaliba mai sanin makamar aiki
Hauwa Muhammad.
Da kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masanin tattalin arziki ne mai sharhi da fashin baki a al'amura na yau da kullum. Sai kuma waɗanda suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe. Nake wani fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Kaftan TV Hausa, duniya.